To fa, a yayin da rahotanni ke ci gaba da cewa sojojin Najeriya na ci gaba da ajiye aikinsu sakamakon halin da ƙasar take a ciki, inda rahotanni ke cewa sojoji sama da guda 1000 ne suka ajiye aikinsu a Najeriya sakamakon cin hanci da rashawa da kuma rashin walwala da kuma halin rashin tsaro da ƙasar take a ciki. To sai dai a gefe guda kuma rundunar sojojin Najeriya ta ƙaryata batun, inda ta ce babu ƙanshin gaskiya cewa sojojinmu na yin murabus, in ji rundunar sojojin ƙasar. Kazalika rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin kafafen yaɗa labarai na baya-bayan nan da ke nuna cewa jami'anta sun yi murabus daga aikinsu ne saboda cin hanci da rashawa da rashin ɗa'a da kuma rashin walwala. A makon nan ne dai wasu kafofin watsa labaran Najeriya suka yi ta naƙalto wani rahoto da ke nuna yadda sojoji fiye da guda 1000 suka yi murabus bisa zarge-zargen rashin jin daɗin aiki da rashawa da kuma cin hanci da ya yi wa aikin katutu. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta bayyana waɗannan ikirarin a matsayin ƙarya da kuma yunƙurin ɓata mata suna da gangan. A cewar rundunar, rahotannin an yi su ne domin haifar da saɓani da kuma ɓata tarbiyyar jami'anta. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa batun cewa sojoji na yin murabus daga muƙamansu saboda rashin jin daɗin rayuwa da cin hanci da rashawa ba gaskiya ba ne. Kazalika rundunar ta fayyace cewa jami'anta suna da 'yancin yin murabus daga muƙamansu bisa raɗin kansu bisa ga ƙa'idojin da aka tsara a cikin ƙa'idojin hidima na hafsa da sojoji. Rundunar sojin ta kuma bayyana ci gaba da jajircewarta na jin daɗin ma'aikatanta a ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. Daga ƙarshe rundunar ta yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su tantance bayanai kafin su buga su don hana yaɗa labaran da ba su da tushe bare makama. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.